Ko da yake a cikin wani littafi, ko Alfu Lailin wa Laila ne, ko Magana Jari Ce, ko Dare 1001 ne. An ce da farko ɗan adam bai san daɗin abincin da aka dafa da wuta ba, saboda abin da ɗan adam ya fi ci 'ya'yan itace. Kuma masana ma sun yi ittifaki, duk mutumin da ya fi cin 'ya'yan itace ya fi lafiya, saboda ba cika dafawa ba. Za ka ɗebo kanya ne ka ce sai ka dafa? Za ka ɗebo mangoro ne ka ce sai ka dafa? Abarba sai ka dafa? Amma na ga inda ake miyan abarba sai an dafa, musamman ƙasashen Asia. Za ka sha miyan abarba, za ka sha miyan mangoro. Kuma miyan ma iri-iri ne, miyan ma iri-iri ne. Don akwai miyan da za ka ganta yadda ka ga rigan yaron nan, haka za ga miyan. Sai ga suna ta layi suna ribibiya wajen kai kana kaucewa, saboda baka san miyan menene ba. Mafiya yawa kayan marmari ba sai an dafa su ba. Yasa wanda ya fi ta'ammuli da su, ya fi amfani da su, ya fi lafiya. Wani lokaci wankewa kawai za ka yi. Allah ya riga ya gama haɗa ni'imominsa a cikin 'ya'yan itace. Wai suka ce da aka yi gobara a jeji ya ƙona waɗansu dabbobi. Ɗan adam na farko da ya zo zai kama wata dabba ya kawar da ita, sai ya kama da zafi kawai sai cinya ya sullube. Da cinya ya sullube wajen kaiwa abin nan, kun san ɗan adam, sai ya kai bakinsa kawai sai ya ji ɗau, sai ya ce ashe abin haka yake. Sai da ya bari sai da ya sha iska, sai ya zo ya taɓa, sai ya ci, sai ya ji daɗinsa. Idan ya samo akuyansa ko gadansa sai ya ɗaure ta, sai ya tura ta cikin jeji, sai ya ƙona jeji gaba ɗaya. Daga baya sai ɗan adam ya gane cewa shi ba sai an ƙona jeji gaba ɗaya ba, sai a tattara ta waje guda sai a ƙona ta. Wannan fa na ba ku labarin abin da ke cikin Magana Jari Ce ne. To amma ya ɗan adam ya samu wuta da farko a duniya? Kamar yadda Allah ya ce wa mata'an lil muqwi.